Ana ta magana kan a daina sai da Pi, a daina sai da Sidra, a daina sai da Pi, a daina sai da Sidra. So manyan mentors ɗinmu, magabatanmu, sun yi duk abin da ya kamata wallahi, duk gatan da za su yi mana sun mana. Abin da ya rage mu ko mu bi ko kan mu bi. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Innaka la tahdi man ahbabta ya Rasulallah, in ji Allah, kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Dan kana son mutum kawai ba ka iya shiryar da shi. Walakin Allah ya hadi man yasha. Allah shi ke shiryatar da wanda ya so. In anta illa nadhir. Ya Rasulallah, kai mai bishara ne, mai wa'azi ne kawai, shiryatarwar tana hannun Allah. So duk yadda za a yi wannan kiran, wallahi wani ta bi ta wuce ta kunnensa, ba zai ji ba. Duk yadda za a yi wannan kiran, wallahi wani ba zai ji ba. Amma kuma kullum su suna ta magana, suna ta magana kan sai da Pi ɗin nan laifi ne, haramun ne. Gashi sun ce instead, sai dai wannan sai da Pi da ake yi zai endanger the existing and the future pioneers. Suna jefa mu da muke pioneers na yanzu da pioneers da za su zo nan gaba cikin matsala. Wace irin matsala? With the potential losses of money. Ta hanyar sawa a yi asarar kuɗi. Ka yi asarar Pi ɗinka akan ₦300,000. Sannan ka jefa shi kan shi project ɗin a cikin matsala by tarnishing our reputation, suka ce ta hanyar ɓata mana suna. Ka ɓata ma Pi suna, ka wulaƙanta shi. Suka ce in conclusion, daga ƙarshe, we have learned two major lessons. Suka ce a cikin wannan pilot da muka yi, mun koyi darussa guda biyu from in-app transfer pilot so far, a cikin wannan transfer pilot da muka yi. First, suka ce lesson na farko da muka koya: enabling people to transfer Pi should be paired with healthy ways to spend the currency and drive demand for Pi. Suka ce ba wa mutane dama su yi transfer Pi should be paired, dole ya zamanto an haɗa su with healthy ways, da hanya wadda take mai kyau, to spend the currency, wadda za su yi spending ɗin wa'annan kuɗaɗe na Pi. Duk na ji an kira Pi da currency, wallahi wani daɗi ke ji ya kama ni. Duk na ji an kira Pi da currency sai in ji wani daɗi saboda na san abin ne. Haka duk wanda ya san wannan Pi, duk wanda ya san Pi, da ya ji an ce spend the currency, kawai sai ya ji ya gyara kwanciya, yi wata 'yar dariya. Wallahi ana kiran shi da currency ne don ka gane darajar da ƙimas. Fatabarakar Rahman. Spend the what? The currency and drive demand for Pi. Sannan kuma a zo a ƙara kawo wato demand, buƙatar Pi ɗin ga jama'a. Ina gaya ma, za ka wayi gari idan ka je Sahad Store, idan ka je Jujin Labu, duk inda ka je a Kano, a Katsina, duk inda ka je Jofatu, duk inda ka je Greenhouse, ko me za ka siya kawai za ka ga QR code na Pi. Scanning kawai za ka yi ka tura musu Pi, ka anshi kayanka ka tafi. Ba maganar kuɗi, bankuna suna maganar cashless, he an raba ka da shi. Pi na shigo ma kuma kana wulaƙantarwa. Sai ka ja madam za ta je kasuwa, sai dai ka ce to ga Pi nan. Pi za ka tura mata, in ta je shi za ta yi scanning QR code ta biya ta ɗauko kayanta ta dawo. Saboda haka sun gano cewa ba wa mutane damar su transfer yana buƙatar a kawo wani tsari mai kyau ta yadda zai zamanto mutane na kashe wannan kuɗi na hannunka, ma'ana Pi. Ina fatan an fahimta. Second, suka ce abu na biyu da suka fahimta a cikin wannan pilot da suka shi ne the Pi ecosystem need a systematic approach. Wannan ecosystem na Pi yana buƙatar wani tsari mai kyau ko platform to support applications, wa'anda za a taimaka wa applications that scale the type of healthy transaction, wa'anda za su yadda su tafi akan wannan transaction mai rai da lafiya wanda za a kawo tsarinsa, listed by Vince, wanda Vince ta yi bayani just now, yanzu yanzu nan, and address, sannan a yi ƙoƙari a ga an tsara logistic headache and address the logistic headache, sannan a ga an yi ƙoƙari an gyara duk wasu manya-manyan matsaloli that arise, wa'anda suka taso, when trying, that arise, wa'anda ke tasowa, when trying to transact, a lokacin da ake ƙoƙarin a transaction with pioneers, tsakanin pioneers all over the world, duka gaba ɗaya a cikin duniya.
Suka ce, "That concludes our update for today." Suka ce da wannan ne muka kawo ƙarshen update ɗinmu na yau. Fatabarakar Rahman. Sai suka ce, "What do you think of these findings and assessment?" Menene ra'ayinku akan wa'annan abubuwa da muka gano, da muka yi bincike? Menene abin da kai kake ganin kana da wata shawara da zaka iya bayarwa? Think of it. Yi tunani. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu sa'a, ya shige mana gaba. Hakika wannan abu ne mai kyau, kuma yana ƙara nuna mana yadda aka wato ainihin matsi mainnet. Hakika kuwa an matsi mainnet matuƙar matsa.
Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya shige mana gaba. Allah ya riƙo da hannunmu. Allah ya ba mu sa'a.